Yake cewa don Allah malam, me yake janyo faɗuwar gaba? Na ji ana cewa shaidanu ne, wasu kuma su ce ulsa ce. Na gode.
To, ulcer tana sa wannan, sai a tambayi likitoci. Abubuwa da yawa za su iya sa fargaba. Musamman idan mutum an ba shi wani labari na wani abu wanda yake mai ban tsoro ko ta da hankali, dole wannan duk sanda ya tuna shi sai iya sa masa ainihin fargaba. Hakanan idan ya zama yana da wani ciwo kamar aka irin buguwar kai ko wani abu makamancin wannan, shi ma abu ne da yake sa irin waɗannan abubuwa. Kuma wani haka Allah ya shi dai mai tsoro ne, dan abu kaɗan sai ya firgita shi. To wannan abun da ya firgita shi kuma zai iya dinga maimaituwa, yana maimaituwa lokaci zuwa lokaci, ko da ya ji labari makamancin irin wannan sai abin ya haɗo masa, sai kuma ka ga ya firgita. Amma ko ba komai dai, addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mutane na addu'o'i lokacin kwanciyar bacci da lokacin tashi da zikirai na safe da yamma da suna taimakawa wajen a hana irin wannan fargaba ɗin ko kuma sauƙin samun irin wannan fargaba ɗin. Dan haka Addu'o'i da manzo Allah ya kusa, a'udhu bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hammatin wa min ainin lamatin da makamantansu, to a dinga yawan yi wa yara.
Allah ya saka da.
In kuma babba ne, sai ya ƙara da ita doguwar addu'a ɗin da ta shafi ainihin kariya daga faɗuwar gaba ɗin, ko kuma in an faɗi gaban ya faɗi a yi ta. Insha Allah.
Allah ya saka da alheri.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.